Gwamnan mu ya tashi ya yi abin da ya kamata gwamna da ya yi don tabbatar da ya ba da gudunmuwa an samu tsaro. Duk abin da ya kamata a yi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi.
Sanatan ku ya ce miliyan 500 yake bayarwa kowane wata.
Ƙarya yake yi.
Sanatan?
Ƙarya yake yi. Abin da muke fama da shi ake yanzu haka, wasu 'yan siyasa ne tsiraru waɗanda wai su sai su mulki, ko ana ha maza ha mata, ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai su yi mulki.
An ce ba ku barin su su yi numfashi ma.
Wani numfashi? Ga su nan cikin jihar Kebbi, wa taɓa su? Ba wanda aka taɓa.
An ce sai sun fita Kebbi suke cara, ban sun shiga Kebbi ba sa iya saboda gwamnati ta sa su a gaba.
Akwai wani lokaci ɗaya da aka takura, aka ka tambayi su wani su magana, ba su shiga Kebbi lokacin su gara ba su shiga Kebbi. A yanzu magana muke da kai yanzu nan, ba wani gwamna a Najeriya da ya saka kuɗi, ya sa ido, ya sa hankali tabbatar da samun zaman lafiya, ta tabbatar da cewa an yaƙi wayannan mutanen ba ta garin ba, ba wanda ya kamar gwamnan jihar Kebbi. A magana da muke nan, ya ba da Hilux Hilux sun fi 100 tsakanin sojoji, 'yan sanda da 'yan sandan ciki da masu da 'yan farauta da 'yan sa kai. Ya ba da mashin dubbai. Duk wani abu na taimako na welfare, na inganta rayuwar masu yaƙi da wani mutanen, ya yi. Hasali ma zuwan shi ne yasa aka samu deployment masu kyau, aka tura sojoji abin da suke kira forward operation base a wasu locations na cikin na kudancin Kebbi inda ake fama da wannan abun. Kuma wannan abun ya haifar da tasiri, ya yi tasiri. Mai tasirin sa, a wancan lokacin da aka tashi tsaye an kashe wa'annan mutane da yawa. Kuma kar ka manta, mun ba mu da mazaunin 'yan ta'adda cikin jihar Kebbi.
Hari suke su koma.
Dama wadda iyakar mu da Sokoto da Zamfara da Niger, shigowa suke su aikata a sha su koma. Kuma har yanzu haka take. Ban ce babu ba, amma alhamdulillah gwamnan mu ya tashi ya yi abin da ya kamata gwamna da ya yi don tabbatar da ya ba da gudunmuwa an samu tsaro. Duk abin da ya kamata a yi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi.
Sanatan ku ya ce miliyan 500 yake bayarwa kowane wata.
Ƙarya yake yi.
Sanatan?
Ƙarya yake yi.
Me yasa ka ce
Abin da ya sa ya ce yake ana bai yiwa a bar wa kulan tsaro wa gwamnatin tarayya kawai, bai yiwa sai jiha tasa ta tallafa. Kuma tallafawa nan, kar ka manta, abubuwa da yawa ne, ba abu ɗaya ba. Akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai DSS, akwai civil defense, akwai mafarauta, akwai 'yan sa kai. Duk gwamnan da ke so ya samu tasirin cin nasarar yaƙi da ta'adda sai ya sa hannu kamar da ya kamata. Kuma dole a kashe kuɗi. Dama kuɗin nan za a kashe su ne abin da zai kawo ci gaba da zaman lafiya. In ma ya ba da biliyan 1000, tun da dai muna ganin tasiri, to me amfanin gwamnati dama na farko? Ba kare mutunci da lafiyar jama'a ba ne? Aka gina gidaje, yan gina gidaje, wa zai shige shi? Ba sai zaman lafiya ba? Ni ina ganin cewa an kashe miliyan 500 ma bai mana ma adalci ba, saboda kuɗi ne an kashe su daidai, ba dai a jihu sai saka ba yi. Ya taimakawa ne a kawo zaman lafiya, kuma zaman lafiya na muna ga tasiri. Me abin zargi a ciki?
Gaskiya ne. To yanzu kowa ya san cewa ana tunkarar lokacin zaɓe ne, tunda har an tsaye da 'yan takara. Nan gaba kaɗan hukumar zaɓe za ta kaɗa gangar yaƙin neman zaɓe da sauransu domin tunkarar zaɓen. Ana zargin cewa gwamnatin Kebbi na tirsasawa ba ma 'yan adawa ba, har wasu 'ya'yanta, kamar yadda sanatan ku na Zuru ya fito ya ce
Kar ka manta ba, sanatan nan
an yaudare shi ya dawo jam'iyya kuma an hana shi tikiti.
Kar ka manta Sanatan da kake magana nan APC yake dafa.
Haka ne.
Yabonta kuma yake yi. Buɗe za ga baya yabo yana Ya APC.
Daga PDP ya dawo APC.
To da zai dawo APC ya dinga zargin PDP ai. Yanzu ya zo APC ya fita, ya yi zargin da yake yi, inda ya koma ma in zai fita, wato ma'ana ina son mutane su fahimci wani abu da siyasa. Siyasa harka ce ta interest ɗin mutane wasu su. Shi duk inda ba takarar zai ba, ba alheri a wurin. Mu jihar Kebbi ba mu takara, ba a takura kowa. Illa iyaka zaman lafiya nan da muke ƙoƙarin mu samu, ba mu yadda kowa ya kawo mana barazana gare shi ta hanyar ɓatanci, ta hanyar zargi, ta hanyar ƙaryayyaki. Abin da muke fama da shi a Kebbi yanzu haka, wasu 'yan siyasa ne tsiraru waɗanda wai su sai su mulki, ko ana ha maza ha mata, ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai su yi mulki.
An ce ba ku barin su su yi numfashi ma.
Wani numfashi? Ga su nan cikin jihar Kebbi, wa taɓa su? Ba wanda aka taɓa.
An ce sai sun fita Kebbi suke cara, ban sun shiga Kebbi ba sa iya saboda gwamnati ta sa su a gaba.
Akwai wani lokaci ɗaya da aka takura, aka ka tambayi su wani su magana, ba su shiga Kebbi lokacin su gara ba su shiga Kebbi.
Siyasa sai ba fara ba, mu kan mu fara siyasa ba. A bari a ga a buga gangan ko a hura wasu siyasa, ba wanda za a hana campaign ba, illa iyaka mai maka akwai abin da ke faruwa a jihar Kebbi yanzu. Yan siyasa waɗanda ke neman dole sai sun mulkin nan suna nan suna ƙoƙarin fito da wata manufa ta ba da labaran ƙarya don tada hankalin mutane. Kar ka manta, kwanakin baya sun fito da labarin cewa akwai wata ƙungiya ta 'yan ta'adda sabuwa ta a jihar Kebbi, wai sai malam. Kuma su wa'annan 'yan siyasa da ke magana nan su suka fitar da wannan labarin.
An ce wasu ma ba 'yan Najeriya ba ne.
To babu ma wannan magana, saboda da aka sai wannan magana ta fito, an yi bincike, 'yan sanda su yi bincike, 'yan sanda ciki su yi bincike. Abinda suka fito da shi shine wata ƙungiya ce ta matasa a Argungu suka fito da wata manufa tasu ta cyber crime, suke dan ɗauki hoto su haɗa wani da wata, sai su dinga tura manyan mutane, wasu su ce ku ba mu kaza, ko kuma suke hoto ko kuma suke bidiyo. Su ne fa 'yan adawa suka mayar da shi wai bullowar wata sabuwar ƙungiya ta 'yan adawa, ta 'yan ta'adda. Shi ne ke ga maka cewa muna demokradiyya ta ba kowa 'yanci ya abin da ga dama akan doka, amma ba mu ɗaukawa kowa fito da wani manufa ta ƙarya da za ta da hankalin mutanen ƙasa, ta da hankalin mutanen Najeriya, ta ɓata mana suna. Muna neman investors su zo, masu hannun jari sun fara shigowa, wani kawai can ya zauna gidansa ya tashi da mafarkin wai sai ya mulki dole, kuma ya fito da ƙaryakin da za su hana 'yan masu hannun jari su shigo, su tada hankalin kowa, su ɓata mana sunan ƙasa. Wannan kama mu ɗauka kowa shi.
Ku a matsayinku na gwamnati yanzu, kun gamsu da cewa mutane sun amince da wannan jagoranci da ake, za su sake kwatanta
Ai na gaya maka ɗazu cewa na daidai shi gwamnan mu ɗan cikin gida ne, malamin makaranta ne, ba inda bai makaranta a cikin jihar Kebbi ba. Dama zaɓe ka kamanta ba malami ne tashi yana neman gwamna, ka san yana da wuya kuma ya samu irin goyon bayan da ya samu, ya samu rinjayen da ya samu, dole sai akwai soyayya karfa tsakanin shi da talakawa. Wannan soyayya ce ta sa suka zaɓe shi ba kai kamanta. Sannan alƙawarin da yi a yanzu da ke maka magana ya cika kashi 95 na alƙawarin da yi, har ya ɗora ma. Shine in kai jihar Kebbi yanzu zaka ga ba ma cikin babban birnin jiha ba, zaka ga hanyoyi layi uku uku da wuta su ta hasken sola da gotoci lambatu lambatu da ake cewa masu kyau da roundabout masu duk abin da jiha ke buƙata, babban birnin jiha ke buƙata a shigo a san cewa an shigo babban jiha da babu a da, yanzu akwai su. Idan ka duba, muna da tashar da babu irinta a Najeriya gaba ɗaya yau.
Tashar mota.
Tashar mota. Muna da sakatariya ta ma'aikata wadda take ɗaukar ma'aikata 25,000 na jihar Kebbi, waɗanda an fara gina ta shekaru 14 da suka wuce, ba a gama ta ba sai yanzu shi ya gama ta, kuma duk ma'aikata sun koma can. Banda wannan, ya gina manyan-manyan katafarorin makarantun koyon aikin hannu na matasa na secondary school guda huɗu. An gina ɗaya a cikin birnin Kebbi, an gina a Argungu, an gina a Yawuri, an gina a Zuru. Ma'ana shine a ba matasa 'yan makaranta damar koyon aikin hannu, saboda duniya ta zama ɗan kwalin nan bai aiki shi kadai, sai an koyi sana'a hannu.
Kowa ya san da an ambaci Kebbi, an san jiha ce ta manoma.
Kwarai da gaske.
Da Allah ya mata arzikin noma. Me ya dora da ya zo?
Abin da ɗora da yawa. Na farko dai, ko da ya shigo, kamar da ka sani, ba mu da aiki da ya wuce noma. Kuma Allah ya ba mu potentials na noman nan, ya ba mu abubuwa da za mu yi amfani da hannunmu mu ciyar da kanmu, mu ciyar da ƙasar nan, har muna ganin ma muna da abin da za mu ciyar da West Africa.
Afirka ta Yamma baki.
Afirka ta Yamma gaba ɗaya, saboda Allah ya ba mu manoma masu ƙwari, masu ƙwaƙwazo. Sannan ya ba mu gulbi, rivers. Kaga River Niger ta shiga cikin Kebbi State kilomita wajen 100 ta shiga cikin Kebbi State. River Rima ta shiga kilomita fiye da 200 a cikin jihar Kebbi. River Ka ta shiga ita ma fiye da kilomita 200 a cikin jihar Kebbi. A cikin ƙananan hukumomi 20 da ke jihar Kebbi, ina jin ƙananan hukumomi biyu ne kawai wanda wannan gulabe ba shiga cikin su ba. Kenan kaga akwai potentials din kuma akwai manoma. Kar ka manta, duk inda ka shiga a Najeriya, tun daga bakin Chadi har daɗin kowa dam da ke Gombe, har dam dam da ke Kano, babu inda zaka je baka tar da manoman jihar Kebbi da masu kamun kifi sun kai kashi 20 bisa 100, kashi 30, wani wuri ma kashi 50 cikin 100 na manoman wannan wuraren. To da ya zo, abin da ya fara fahimta shine na ɗaya dai, abin da ya fara yi zuwan shi zama gwamna, yana zama gwamna da 'yan watanni kaɗan aka samu hari ko kuma tsuntsaye Masu cinye kayan abinci suka shigo suna, har ma aka yi hasashen cewa idan ba ɗauki mataki ba, ana zaton cewa za su cinye abincin da aka noma gaba ɗaya a jihar Kebbi, kuma za a samu yunwa. To yana shigo, abin da ya fara yi shine matsalar da ya fara samu ta farko kenan. Nan take ya ɗauki mataki, aka nemo jirage, aka tada, aka tanadi maganin fesawa. Cikin kwana 3, 4 aka kashe duk tsarin da suka yi damun manomanmu. Na biyu kuma, ya yi kusan kashi 5 zuwa 6 zuwa 7 yana ba manoma takin zamani kyauta kyauta, saboda a tallafa musu su ƙara ƙarfin gwiwa noma abincin da za mu ci a jiha da kuma ƙasa za ta ci har ma da waje. Ya sake fito da taimako na kayan noma na zamani ga manomanmu. Hatta kai gama a yanzu muna maganar ƙoƙarin da yi na kawo famfuna, injimin noma na zamani wanda ke amfani da hasken rana. An raba shi a faɗin jihar Kebbi gaba ɗaya. Hatta kai ga manoma, farkon shigowansa mun samu nasarar samun bumper harvest, da Hausa ana kira shi samun abinci, yalwa abinci a wannan. Duk da yake kar manta muna dan fama da rashin tsaro a jihar Kebbi. To amma duk da haka, irin gudunmuwar da ya kawo na ba manoma abin da suke buƙata, na tabbatar da cewa kowa ya samu kuma, to shi ma wannan ya taimaka ƙwarai na tabbatar da cewa mu inganta noma a jihar mu ta Kebbi.
Kafin ya zo, akwai wani shiri da gwamnatin Kebbi take da gwamnatin Lagos na noman shinkafa. Ina aka kwana da wannan shiri?
Eh, wannan shiri ne wanda aka yi a wancan lokaci da wannan gwamnatocin da suke wannan lokacin. Dama ma'ana shine tunda mu muna da shinkafar, su kuma suna buƙatar shinkafa, za a haɗa haɗin gwiwa a tabbatar da cewa ana samun wannan Lake rice ɗin, Lagos Kebbi rice ɗin. Amma daga baya aka samu 'yan wasu matsaloli, aka dakatar da wannan. Amma har yanzu muna da capacity, muna da shinkafar, muna da manoman.
Jihar Kebbi tana da arzikin ƙarƙashin ƙasa, ma'adinai da aka santa da shi. Da ana maganan ma kala-kala sun kai sama da 25, ciki har da lithium ɗinnan da yanzu ya zama turaren ɗan goma, ake neman shi ko ina. Ina aka kwana da waɗannan?
Inda aka kwana, ko da ya zo muna da kusan kala-kala 25 ne, 26. Amma yanzu cikin ikon Allah mun ɗagu mun kai wajen kala 35 haka ko da shida.
Kuma ana aikin su?
Ana aiki, ana yi. Abin da yake faruwa shine da ya zo, abin da ya fara yi ma, ya yi ma'aikata ministry ta musamman ta haɓaka ma'adinai. Da babu. Sannan kuma ya kuma kwamishin hukuma ta tabbatar da an aiki yadda ya kamata akan harkar ma'adinai. Muna da ma'aikata, muna da kwamishin. Wannan ya nuna cewa gwamna na da hazaƙar tabbatar da cewa an ci gaba da harkar ma'adinai kuma an ci amfaninsa, an ci gajiyarsa. Abin da yake faruwa, tun da ya hau gwamna, yake ƙoƙarin kawo masu hannun jari daga waje su zo su sa kuɗaɗensu. Kuma alhamdulillahi, yanzu haka magana nake maka nan, ana magana da wani kamfani na China, Chinese za su zo su yi kamfanin processing na lithium. Kuma a cikin muna tsammanin a samu ayyuka tare da inda da wajen 40,000. Na biyu, yanzu haka ana maganan kafa kamfanin siminti. Mun fara kamar shekara 2 da suka wuce, amma an kai gaba yanzu magana ce ta ƙarasa maganganu da sa hannun jari. Bai wuce bai daɗe ba, jakadan ƙasar Indonesia ya zo Kebbi bayan ziyarce-ziyarce da gwamna da makarabai suka kai can Indonesia akan tabbatar da cewa da su da Brazil, akan tabbatar da cewa an sa hannun jari al'amarin da ya shafi madara da nama. Ma'ana dai za su kawo mana irin nasu technology, don kaga yanzu irin naman shanun bai wuce a samu lita 1 wata lita 2 a rana. To ana son a kawo wata dabara da fasaha wadda za ta sa a dinga samun lita 30, 40 a saniya guda. To kaga muna maganan faɗaɗa shanunmu, kuma sun zo sun duba irin shanunmu, sun je suna nazari, za su zo da dabara da za a yi wannan. Mun yi nisa da wannan ma. Ma'ana dai muna sa ran investment,
zuba jari,
zuba jari na ma'adinai na more than $4 billion.
Dala biliyan 4.
Biliyan 4.
Ba ƙaramin kuɗi
ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma an yi nisa a wannan. Illa iyaka muna don haka muke kira ga mutanen jihar Kebbi, sun zaɓi gwarzo, sun zaɓi mai tausayin su, ya fara kawo ci gaban da cikin shekara 4 nan mun ga haske. Shekara 4 na gaba insha Allahu.
Eh, kafin mu je nan, Ka ce malamin makaranta ne, kowa san malamin makaranta ne, har shugabanci ya yi a ƙungiyar malamai.
Ya yi shugabanci.
Me yi wa ilimi?
Abin da ya ilimi da yawa. Na farko dai, kamar na ga maka, ya ɗauki ma'aikata 2,000 bugu ɗaya. Ya ɗauki malamai 2,000 bugu ɗaya. Ya gina, na gaya maka, a kowace emirate headquarter, kowace masarauta guda huɗu, Ya gina mega secondary school ta koya matasa sana'o'in hannu da ilimi ingantacce.
Kowace masarauta, na'am.
Ya gina makarantu da dama, ya gyara makarantu da dama, ya sayi takardu na karatu, ya yi laboratories da dama a cikin jihar Kebbi.
Ɗakunan bincike.
Ɗakunan bincike Na makarantu.
na makarantu.
A lokacin da ya ba da gudunmuwar takardu na makaranta, ya kashe naira ta biliyan 1 da wani abu na tara su, aka tara su, aka raba malamai. A magana da muke nan, ana kan har an sa kwamiti yanzu na tabbatar da cewa kowane malami ya samu abin da ya kamata ya samu na albashi da allowance. Ya buɗe hanyar training na malamai.
Horar da malaman kansu.
na horar malamai. Kuma so ya kai so biyar, so shida wanda aka kai tura malamai da yawa a NTI Kaduna, Nigeria Teaching Institute a Kaduna, da sauran kafofin samun ilimi na zamani da zai haɓaka su, su yi aiki sai kamar da ya kamata.
To, a ƙarshe, me gwamnatin jihar Kebbi za ta yi wajen ganin an gudanar da tsabtataccen yaƙin neman zaɓe da kuma ganin an yi zaɓen lafiya ba tare da tashin hankali?
Kar ka manta, zaɓe da harkar zaɓe suna dokoki. Ko bi dokokin ne za a zama lafiya da shi, amma ko taka su, ba mu ƙyale shi.
A doka ba za ta ƙyale shi ba.
To, an mu ne dokan, tunda gwamnati ne muke magana. Gwamnati ba ta ƙyale shi ba. Ka gane magana? Gwamnati ba ta bari ba. Ba za mu sa ido a warga zamanin jiha ba, ba za mu sa ido don mafarkin wani, don haukan wani sai ya mulkin dole ya kawo mana abin da za su kama tashi hankali. Amma duk wanda ya zo, in lokacin zaɓe ya zo, in dai aka bi dokokin zaɓe kamar da za mu bi su mu kansu, lafiya lau za a gama, lafiya lau za a ƙare. Amma kuma yana baka tabbacin cewa mutanen jihar Kebbi su amince da gwamnan su, su suka zaɓe shi, ya cika musu alƙawari, suna son shi saboda sun ɗauki shi dattijo mai taimakon su. Insha Allah zai ci zaɓen sa da izinin a cikin ruwan sanyi kuma.
RFI.